الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Huda, a unguwar GRA a garin Daura a jihar Katsina a Najeriya, barkanmu da kasancewa a wannan yammaci, barkanmu da saduwa da fuskoki masu albarka, masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi wa'azi ɗazu da safe wa iyayenmu mata, ɗazu da yamma an yi wa 'yan uwanmu 'yan hizba mazansu da matansu, yanzu kuma ga mu da mutanen gari gaba ɗaya da mazan da mata a wannan wuri. Ina addu'a Allah sa albarka a wannan markazi, Allah ya sa ya zama dalilin yaɗuwar musulunci a wannan gari. Allah kuma ya sa waɗanda suka gina wannan guri su ƙara himma da ƙoƙari su ta gina mana irin wannan gurare da yawa da yawa. Allah ya sa ku kuma ‘yan uwa ku amfana da wannan wuri, kada ya muku nisa wajen sauraron ilimi da kuma samun tarbiyya islamiyya. Ina amfani da wannan dama da farko in miƙa ta'aziyya na ɗan uwanmu, malaminmu, ɗaya daga cikin masu da'awa, Malam Musa Adam Mahmud Mansur kai afwan, rahimahullahu ta'ala. Allah ya masa rahama. Wallahi dan uwa ne masoyi mai ƙoƙari, abokin wasa ne gare ni sosai. Daren da muka haɗu sai mun rabu da raha tare da shi. Allah ya girmama shi, ya ɗauki ransa a watan Ramadan. So muna masa addu'a Allah ya yafe masa. Duk mutanen Daura da kewayenta ina muku ta'aziyya kamar yadda ni ma nake wa kaina ta'aziyya. Fata na Allah ya sa ya huta da sauran dukkan mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya. A yau ina so ne amfani da wannan dama in isan mana da wani saƙo da yake da alaƙa da rayuwarmu ta yau da gobe da mu da iyalanmu. Sunan lakcan gyara gidanka, gyara iyalinka. Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayanin abubuwan da su ne ake lissafa su jin daɗin duniya. Daga ciki ya ce albaitul wasi', gida yalwatacce. Samun gida mai yalwa mai faɗi wani dalili ne na samun wato jin daɗi a duniya. Duniya ba wuri ƙuntatacce matsatse ba. Abu na biyu, akwai almarkabul hani, abun hawa mai lafiya, mai sauƙin sha'ani, ba wadda kullum kana gareji ba. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da zuwa wajen mai gyara, ko da mai gyaran keke ne, ka shiga cikin ibtila'i wallahi. Kuma ka tambayi mai babur ɗin da kullum yake gareji, zai gaya maka wannan karatun nawa ya fi gane shi. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da motar da kullum tana gareji, to za ta ci abin da iyalinsa ma ba za su ci ba a hannunsa.
Da haka Annabi ya ce samun abin hawa, almarkabul hani, abin hawa lafiyayye, shi ma sababi ne na jin daɗin rayuwar duniya. Abu na uku, almar'atu as-saliha, samun mata ta ƙwarai, mata saliha. Ita mata saliha da ita ne ake gina gida da ita. Kuma wani abun mamaki, duk wanda bai samu mata saliha ba, waɗannan abubuwan ba zai ji daɗinsu ba. Duk faɗin gidanka in ka haɗu da shaiɗaniyar mata, ji za ka yi kamar a kurkuku kake. Ga sunan dai suna jin mu, Allah shiryar da su. Haka kuma duk tsadar motan da kake hawa, wallahi idan Allah ya jarabe ka da mata wacce take ba ta ƙware ba, Allah wata ran za ka taho hutu, ba za ka tsaya ba, in ka zo da ran sai dai ka ji ka a Damagaran. Saboda me? Ba ka da nutsuwa a gidanka. Wallahi wucewa za ka yi put. Ina gaya maka wannan saboda ai samun mace ta arziki arzikin rayuwa ne. To shi yasa ya kamata duk inda za mu je mu yi ƙoƙari mu inganta rayuwarmu da ta iyalinmu don mu samu damar yi wa Allah bauta, mu samu rayuwa ingantacciya, mu ji daɗi a nan kuma a lahira ma mu ji rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Addinin musulunci ya sanya wasu ƙa'idoji da dokoki na kulawa da iyali don a zauna lafiya, a rabu da saɓani da jayayya, ashiqaqu washatatu, fashewa da bajewa da saɓani da jayayya, wanne za'u a cikin gida, tsakanin mata da mata, tsakanin mata da miji, tsakanin 'ya'ya da 'ya'ya, tsakanin 'ya'ya da uba, tsakanin uba da maƙoci, tsakanin kawu da ƙanin mata, tsakanin ƙanin mata da mashakil kasira la tu'addu wa la tusal, la wala la tu'addu wa la tuhsar, mashakil usariyya, matsaloli na iyali, family issues. Mutum yana zaune lami lafiya, wallahi zaka ga furfura ta kama shi saboda me? Bala'in da yake gamuwa da shi na matsalolin iyali. Rashin zaman lafiya tsakaninka da mahaifi. Duk abin da kake ciki na yalwa, in baka zauna lafiya da mahaifinka ba, akwai damuwa. Ya zo ya tsaya maka, Allah ya jarabe ka da mahaifi mai wahalar sha'ani, ya za ka yi da shi? Kuma an ce ka bi shi. Wani ya ce, malam, na daɗe ina neman matar da zan aura, na ta addu'a, na ta addu'a, Allah ya bani mata mai azumi, mai sallah, mai hijabi, mai mutunci. Na gama wahala ina ta fama ina addu'a. Na je na sanar da mahaifina cewa Allah ya karɓi addu'a. Ya ce ta me? Ya ce baba, ina neman aure ne, zan fara neman aure kuma Allah ya datar da ni. Ya ce a ina take? Sai ya ce gari kaza. Ce kash, ba kai ba aure, ka je ka nemi wata. Saboda me? Ya ce ba 'yar garinmu ba ce. Kawai hujjarsa. Daga cikin iyaye akwai masu ra'ayin riƙau. Yaro ya zo da yarinya da ta yi masa yana so zai aura, sai a ce ba zai aure ta ba saboda garinsu ba ɗaya ba. Ba aya ba hadisi da ta ce wai in yaro zai aure wai sai 'yar garinku. Kai ma ba mamaki ba da kai aka sari garin ba, zuwa kai. Me aka fi damuwa da shi? Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'arsa, ku aura masa yarku, haka annabi ya ce. Ƙabilanci na cewa sai 'yar gari kaza, ɗan gari kaza, sai 'yar gari kaza, wannan ba addini ba ne, ra'ayi ne. Da ka bai kamata ba uba ya ninkime ɗansa ya takure shi akan ra'ayi, ba aya ba, ba hadisi ba. Wani kuma ya zo ya nema ya samu, uban sai ce wace ce? Sai yaron ya ce wance ce. Sai ce kash, ai duk yadda take da alaƙa da jini da dangantaka da uwarka, ai ba za ka aura ba. Ka san me ya faru? Ya samu saɓani ne da mahaifiyar yaron, sun rabu. Da haka ita kuma 'yar gidan kawunsa ne, Ma'ana 'yar gidan ƙanin mahaifiyarsa ko 'yar mahaifiyarsa ko dangin mahaifiyarsa. Saboda haka ya ce duk zuri'ar da take da dangi da mahaifiyarka ma har abada ba za ka aura ba. Ba aya ba hadisi, ra'ayi tsagwaro kawai. Ya zan yi? Ka san yadda za ka yi. Iyaye, ku sani cewa ku rinƙa yi wa 'ya'yanku abin da za su ji daɗi, kada ku watsa gidanku. Wannan dalili ne na watsa iyali. Idan ka je ka aure ta ba ni ba kai, daga nan gida ya fara watsewa. Da haka ɗan zai zo yana ganin uban sai ya rinka jin haushinsa, saboda ya danne masa wani hakkinsa da Allah ya bashi, ya yi amfani da matsayinsa na uba ya cutar da shi. Wannan yana watsa iyali. Misali ɗaya ne na baku a cikin misalai da yawa da zan kawo. Addinin musulunci ya kawo alƙawa'id, dokoki na hallul mashakilil usarayya, na warware matsaloli na iyali. Harkar iyali ɗin nan, harkar zamantakewa ɗin nan tana da babban muhimmanci a shari'a, saboda gaba ɗayan mu yanzu in mun tashi kowa gurin iyalinsa zai koma, sai wanda Allah ya jarabe shi mai kwanan shago, amma dai shi ma dole dai sai ya buƙaci iyalan iyayensa ko kuma danginsa ko ‘yan uwansa. Daka duk wanda ya bari gidansa ya tashi da matsaloli, ko tsakanin ‘ya'yansa da shi, ko tsakanin shi da matansa, ko tsakanin kaza, to dalili ne na samuwar hawan jini da wurwuri. Daka ku gyara zamantakewar ku, ku gyara matsalolinku na iyalanku. Samun mace ta ƙwarai da mijin ƙwarai a zama irin na ƙwarai, bil mawaddati war rahmati, tare da soyayya da jin ƙai, yana da tasiri wajen gina mutum addininsa ƙwarai da gaske. Kar ku manta, iyali su ne tubalin farko na gina inganta rayuwar ɗan adam. Duk lokacin da ka ga rayuwar mutum ta yi kyau, to ka lura da kyau, akwai tasiri wajen iyalin shi, akwai tasiri wajen family ɗin shi, akwai tasiri wajen ainihin auratayyar da ta gudana tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa, ko na makamancin wannan, ko kuma nasu auren. Don haka shine al-libna al-qawiyya allati yubna biha sarhul mujtama'ul muslim, babban bulo mai ƙarfi da ake gina rayuwa ta musulmi. Iyali ta ƙwarai, gida na ƙwarai shine almadrasatul imaniyya allati takharraja al-ajyal al-muslima, wanda jil jil na musulmai da suka fita suka yi abin kirki a duniya duka wallahi akwai tasirin iyayensu, suna zaman lafiya, gidajensu akwai zaman lafiya. Watsewar iyali, watsewar ‘yan uwantaka yana da tasiri wajen watsewar rayuwar mutum. Da ka kar ka fada cikin rikici tun yanzu. Yi ƙoƙari ka gina rayuwa mai inganci don ka bauta wa Allah, ka zauna lami lafiya. Ina so in yi jan kunne ga ma'aurata, namiji da mace gaba ɗaya, ga dukkan mu musulmi, tunda duk mu ma'aurata ne, ko dai mu aura ko mu aurar ko kuma mu nema wasu su aura. Lallai ana samun 'yan kurakurai da suna da tasiri wajen shuka ƙiyayya da gaba da faɗa da ma yaƙe-yaƙe na baka a tsakanin iyalai a cikin gida. Don kada ku faɗa cikin irin wannan yanayi, shari'a ta ba ku shawarwari masu kyau. Wani malami ya rubuta littafi wai Usratun Bila Mushkila, wani family wanda bai da mushkila kwata-kwata. Wannan family yayi. Jama'a, akwai rikici da yawa na matsaloli da suke damunmu yau a cikin gidajenmu. Mu gaya wa kanmu gaskiya, ga kaɗan daga cikinsu. Yanzu wani Allah ya jarabe shi, mahaifinsa ne ba shi da adalci, yana da mata biyu ko uku, yana azabtar da mahaifiyarsa, yana rashin adalci, yana fifita wata. Wani ya je ya auro wa uwar 'ya'yansa Sa'ar 'yarsa ko ma 'yar matarsa ta uku ko ta huɗu, ya haɗa su a gida guda a gaban manyan 'ya'yanta 'yan jami'a, 'yan university, da manyan 'ya'yanta da sun yi aure sun hayayyafa, kuma baya iya adalci tsakaninsu. Yana rawar jiki a gaban yarinyar da 'yarsa ce ta biyar ta shida, saboda yana sha'awar aure. Wannan yana baza iyali, yana sa mai gida darajarsa ta sauka. Duk wanda zai yi aure yana da shekaru, yana da manyan 'ya'ya, ba a haramta ya auri ƙaramar yarinya ba, amma lallai ya kamata ya nutsu. Ka sani cewa wannan mata taka uwar gidanka ita ce ta san sirrin kaɗakanka da wajenka, kuma fa ta kafa gwamnati a gidanka ko kana so ko ba ka so. Taɓa ta tashin hankali ne a gare ka, taɓa ta tashin hankali ne ga iyalanka gaba ɗaya. Don haka ku ji tsoron Allah, ku rinka adalci tsakanin matanku da manyansu da ƙananansu. Yanzu daidai ne mai gida bayan shekara 40, 50, 60 da ya yi da wata matarsa ya je ƙaro yarinya ƙarama 'yar shekara 16, 17, wanda ya kusa ya jika da ita, kuma ya zo yana rawar jiki a gabanta, ya kasa yin adalci tsakaninta da wannan tsohuwar uwar 'ya'yansa da suke university, uwar 'ya'yansa da suke aiki, uwar 'ya'yansa da suke kaza, su ji labari ana wulaƙanta uwarsu saboda wata yarinya da ubansu ya auro, dole su matar ubansu ce. Wannan yana baza iyali, yana watsa gida. Wani haɗa kayansa ya ce ba zan iya zama a gidan nan ba. Me yasa? Ya ce saboda wulakancin da mahaifinmu yake wa mahaifiyarmu akan wata yarinya da ya auro. Gida ya watse. To shine abin da bana so. Kar ku yi abin da zai baza gidajenku. Kwaɗayi da son morewa da jin daɗi. Shekaru ba wasa ba ne. Da wannan gwanda ka gina wani gidan, ka ɗauki yarinya ƙaraman ka kai ta, ka je can ku ƙarata. Ka ce manyan 'ya'yanka in za a shiga sai an yi sallama, sai an yi mun waya na ce aje ko kar aje. Ya fi maka zaman lafiya da ka zo ka haɗa ta da manyan matanka kuma a ga rauninka. Ɗan adam a gaban mace yana da rauni. Ina fata ana fahimta. Wai ta Shehu Jaha, Sheikh Juha, ya sha babban riga, ya ɗaura rawani, ya zuba karatu, ya yi wa'azi, ɗalibai almajira na binsa. Sai wani ɗalibinsa ya zo yana magana wa matarsa, yana cewa kaza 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 kaza. Sai matar sai ta ce da shi da ƙarancin shekarunta, sai su ce wai yanzu shi malamin haka yake gaya muku? Sai ɗalibin ya ce malam ne fa. Ta ce kaga da Allah ka nutsu, kai ne malam a wajenka kai. Ka ji wannan mata kenan. Ashe malam in ya gama karatun sai ya gama duk abin da yake, in ya zo gida canjawa yake kamar ba shi ba. Ta ce in kana so ka gane tasirin mu mata akan mazaje, zo gidan nan ka ɗan makale in malam ya dawo daga darasi, ka ɗan makale a can gurin, ka leƙo ka ga yadda za mu yi da shi in ya dawo. Aka ajiye ɗalibi mara kirki mai sa ido. Sai ga Shehu Jaha ya dawo da rawani da littattafai da babban riga. Sai matan nan sai ta taho ta ce to, sai ta ce cire rawanin tun daga fa bakin ƙofa, ta ce cire shi. Shehu Jaha ya cire. Ta ce sauke babban rigar, ya sauke. Ta ce ajiye kayan littattafan, ya ajiye. Ta ce ka taho kana lakakaf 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 lakakaf. Ya ce Shehu Jaha ya ce yau kuma hajiya haka za a yi. Ta ce haka nake so yau in ganka. Sai ga Shehu Jaha da kayan gemunsa yana lakakaf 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 lakakaf. Abin tausayi, ɗalibin kai kana da mata ko baka da mata? Baka da mata. Da Allah duk wanda bai da mata kai magana. Mutumin da bai da mata ya zo wata magana. A kai ina, ai duk wanda bai da mata ya rufe bakinsa, dan ba mu san da me zaka kare ba. Abun tausayi, Wannan ɗalibin yana kallo sai ya ce a a a a a a a. Wallahi malam ya ga malam ya tafi yana rawa a gaban matarsa malam. Washe gari kuma zai fito karatu malam, an sha aswaki da rawani da wato lamarin mata malam yana da wahalar sha'ani. So mutum Allah zai iya jarraba sai ya auri yarinya karama a gaban 'ya'yansa manya ko a gaban matansa manya. Za ta iya maka wani abu na wasa, za ka ji kunya a gaban 'ya'yanka. Wannan saƙo ne na baku shi a dunkule, ba cewa ne haram ba, amma lalle a rinka sara ana duban bakin gatari. Jabiru dan Abdullahi babansa ya mutu ya bar masa 'ya'yan mata da yawa. Ya zo zai yi aure, ya zo aure sai ya ɗauro bazawara. Bazawara ya aka yi Jabir ka aure bazawara? Ya ce a ai bazawara zan aura saboda mahaifina ya bar mun me yara 'yan mata ƙanana. Ya ce ba zan auri budurwa irinsu ba don kar in je in haɗa su a gida guda su kama doke-doke. Kaga wannan fiƙihu ne, saboda bai da halin da zai bambanta tsakaninsu, shi zai kula da su. Idan ka ɗauko mai shekara 17, 18, 19, kuma kana da 'ya'ya masu 17, 18, 19, kar ka yi mamaki kaga suna doke-doke wata rana. Duk ɗanyu ne, ɗanyun ƙwaƙwalwa ne da su. Ballantana kana da yaro ɗan SS2, SS1, ɗan adolescence period, ba mamaki kaga abin da baka so. Wata rana wani ya dawo gida ya tarar da 'ya'yansa sun samu tsumagu suna ta zane amaryarsa. Uwarsu tana zaune a gefe tana cewa ku dake ta dukana ne don abu kazanta. Mai gidan ya zo ta ce ku ƙara mata. Kaga uwar gida ta ɗauki vito kenan, tana amfani da ya suka yi wa amarya shegen duka. Suka ce kuma ki haɗa kaya, ba gidan ubanki ba ne nan, nan gidanmu ne. Yanzu uban in ya zo ya isa ya ce ba gidansu ba ne? Gidansu ne. Me ya faru? Kuskure aka samu. Uwar ta yi kuskure, yaran su ma suka yi kuskure. Da aka ku riƙe wannan gabar, tana daga cikin abubuwan da suke kawo fashewar iyali da watsewar iyali, mutum ya kasa jin daɗi a gidansa wallahi, saboda ba a samu daidaito ba tsakanin matarsa da 'ya'yansa. Laraba suna cewa alwiqayatu khairun min al-ilaj. Kai ƙoƙari ka kare, prevention is better than cure kenan. Kai ƙoƙari ka kiyaye kafin ka kare kanka kafin ka fada cikin wannan rikici. Akwai abubuwa da ya kamata mu kula da su wajen gina iyalanmu a gidajenmu. Da farko dai, husnul ikhtiyar. Duk wanda zai gina gida, ba ina nufin gina shi da bulo da siminti ba, zai kawo iyali, to gaskiya ya kamata ya kyakkyawan zaɓi. Malamai suka ce alal rajuli an yata'akkada min salahi almar'ati qabla an yatazawwaja biha. Yana kan mutum kafin ya auri mace ya tabbatar da salihar mace ce, allati takunu ko satakunu fil mustaqbal al qarib zawjat wa um atfalihi wa mawdi'u sirrihi. Wannan mata da zaka aura nan kusa ba nesa ba, ita ce fa za ta zama matarka, uwar 'ya'yanka, kuma wajen ajiye sirrinka. Duk yadda za ka aura, kai da kai nake kai, duk yarinya da za ka je ka aura, kar ka mata kallon yanzu, kar ka mata kallon gobe, yi mata kallon nan da shekara 40, 50, 60 masu zuwa. Ita ce fa za ta zama uwar 'ya'yanka, ita ce za ta zama duk wani sirrinka na duniya, ita ce. Ba mamaki in ka mutu ita za ta kwaɓe maka kaya, ta maka wanka. Yanzu ya kamata mutum ya yi gaggawa, ya kamata mutum kwaɗayin duniya, ya kamata sha'awa ta ɗauki mutum ya je ɗebo yarinyar da bai tabbatar da ingancin salahintà ba. Wai har yanzu samari, wai foda da kwalliya ba ta daina ɗaukan hankalinku ba? Har yanzu wai ba ku daina zaɓen mata akan hoda da kwalliya ba? Har yanzu ba ku daina zaɓen mata akan ƙyalƙyali ba? Tarbiyya, salaha, addini, mutunci. Malamai sun faɗa duk wanda zai yi aure ya bincike matar da zai aura, saboda me? Ba ɗanɗanon auren ba, ba jin daɗin auren ba, yaya za ku yi rayuwa da ita bayan ta tara maka yaya? Ina tabbatar maka, ka je ka auro yadda ba ta da tarbiyya, wallahi sai ta gigita ka. Allah ya jarrabe ka da santa kuma ya hana ka ka sake ta, ta yi ta gana maka azaba, ta gana wa 'yan uwanka azaba, kuma ka jarabtu da ita. Wani ya zo ya ce, malam, abin ba kyau. Me ya faru? Ya ce wallahi duk da zan taho gidana, in dai na baro kasuwa, to wallahi in na biyo layin gidana malam, gaba na faɗuwa yake dak dak dak. Me ya faru? Ya ce malam, matata abin ba kyau. Mata, ina fatan ku ji wannan karatun. Allah ya sa ba ke ba ne irin wannan matar da za a aure ki a kawo ki gida ki zama sababin dukan zuciyar mai gidanki. Ya ce wallahi malam, matata har zagi na take. Na ce zagi? Ya ce wallahi zagi na take. Ya ce malam, akwai abin da fa ba kyau a faɗa. Ya ce wallahi har buguna take. Na ce kana ina? Ya ce ina gabanta. Kashi take ba shi. Mutum ne mai haƙuri. Ya ce ba na son kisan aure. Wata ta masa ta masa ta masa duk rashin mutuncin duniya ta masa, sai ce wallahi matsala ta guda ɗaya, ni kuma ba na saki. Ta zagi iyayensa, ta ci mutunci, sai ce matsala ta guda ɗaya, sa'ad da kika ciki ni kuma ba zan iya sake ki ba. Ina tuna tsohuwar soyayya da tsohon alkawari tsakanina da ke. Allah kiyaye mu da wannan masifa. Ai malam, wato ko bunsuru ne ka je ka siyo shi, in kaga yana yawan barna da tsallaka gidajen mutane, yana ciye-ciye, ya je ciyo gari a biyo shi da gudu, ya balla danga a biyo shi, ya kamata ka sai da shi ka huta, ka cake kuɗinka. To amma wasu su suke siya wa kansu tsiya a gidajensu. Musulmi ya sani sakacin da zai yi wajen zaɓen matar da zai zauna da ita yana da tasiri ƙwarai wajen shuka masa tsiya da zai game da ita. In ka aure wacce bata damu da ibada ba, ba mamaki matarka a gida ta zauna ba ta sallah wallahi. Idan ka dawo, in ka auro marar addini, ba mamaki gidanka ya zama gidan fim, sai ta tara maka 'ya'yan makota a ta kallo a gidanka, ana kallon tsiraici. In ka auro mara amana, ko gafiya da ɓera sai sun sallama mata wajen ɗauke-ɗauke. Yau a cikin mata akwai masu sayar da kayan abincin mijinsu. Me ya faru? Ba a yi kyakkyawan zaɓi ba, kyau aka bi, haske ya bi, Allah ya jarabe shi, shi sai mai kyau. Akwai mai kyan fuska amma ba kyan zuciya, kuma shi zai wa kansa zaɓe. Idan ya riga ya jarabtu da ita, baya so a gaya masa laifinta, sata take yi, ɗauke-ɗauke take yi. Akwai mai bin maza. Akwai matan da yau wallahi mijinsu ba mijinsu na aure ne guda ɗaya ba. Yau duk lokacin da ka wayi gari matarka ba kai ɗaya ba ne mijinta, ka shiga uku. Yau Allah ya kawo mu lokacin da mutum in bai farga ba a gidansa zai yi ta renon 'ya'yan da ba nasa ba. Me yasa? Ya auro macen da ba mai kamewa ba. Kana fita tana fita. Wani ya je ya mata ciki tana gidanka, kana murna matarka ta yi juna biyu, ashe ba naka ba ne, na abokinka ne ko na makocinka ne. Kuma gashi mu ba mu damu ba dan mutum ya haifi ɗa ma bai yi kama da shi ba, ko bincike ma ba a yi, kawai an mun haihuwa. Ka ɗan duba 'yan yatsunsa kaga irin naka ne. Allah, ka duba yatsunsa na ƙafa irin naka ne, ka duba bakinsa ya irin naka ne, ya yi hancinsa, ya dirin goshinsa. Dole in ɗanka ne a iya samun wani resemblance da wata ƴar kama ko ya yake. Amma malam Bahaushe baya duba wannan kawai. An samu garuwa fa, to Allah raya, Allah saka da alheri.
Ashe wallahi na makocinsa ne bai sani ba. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya. Da yawa yau daga cikin matsalolin da ake samu, ni da nake muku magana wallahi ba zan iya gaya muku adadin mutanen da suka yi mun fatawa. Mutum ya zo ya ce ma ai malam an yi aure amma fa matata gaskiya ta zo mun da wani ciki. Mutum ya zo ya aure matarsa kafin lokacin haihuwa ta kama masa numfashi za ta haihu. Wani ya ce na auro ta malam wata 5 sai na ga abu riƙi-riƙi. Ya ce yaya haka? Ta ce haka yake, babba ne ya fito. Wallahi ya ce wallahi ana zuwa wata 5 ɗin nan ana abin nan sai mace ta fara min nishi a gida. Ya ce wai me nake ji ne? Ta ce ina jin fa haihuwa zan yi. Ya ce to ba a gidan nan ba kuwa. Malam da aka je aka auna shi, ka san Bahaushe yana da matsala. Lokacin da matarka ta ce ma tana da ciki, cikinta na farko, ya kamata ka je a auna ta watan sa nawa cikin, sai ka duba invitation ɗin aurenka da yake diga ne kai baka gane abubuwa. Haka ake yi. An samu juna biyu, Allah sa albarka, Allah taimaka, mu je asibiti. Ba sai ka mata bayani ba, ka ce a mata scanning a ga kwanansa nawa a duniya, sai ka duba invitation ɗinka. Galiban duk wanda ya auren fari yana ɓoye invitation ɗinsa. Duba ka gani, idan ka ga ɗan nan an same shi kafin ta zo gidanka, to ka ɗebo kaya, ka ɗebo jangwangwan. Baya ganewa. Sai daga baya da aka zo aka bincika aka ai yarinya kan kafin ta zo gidansa ma ai tana da ciki na wajen wata 3. Da haka yanzu ta yi wata 5, kaga wata 8 kenan. Na tara ya shiga, tana ƙoƙarin numfashi za ta yi naƙuda ta zube masa. Sai suna aka yi ta rikici. Me yasa baka bincika ba? Ko matarka ta zo gidanka tunda ta zo bata fara al'ada ba. Ya kamata yanzu kaga kuskuren da muke, ku yi haƙuri, tuna muna magana ne ta iyali ko? Ya kamata idan za ka yi aure tambayi matarka yaushe kike al'ada. Za a ɗaura aure za ta tare ko? Ya kamata ka sani cewa shin sai da ta yi al'ada a gidansu yau ta gama ta zo gidanka? To ba mamaki an samu alaƙa ba ta ƙara yin al'ada ba, to ka san yaushe ta yi al'ada. A'a, da ta zo gidanka ta yi al'ada ko ba ta yi ba. Idan ta zo ma gida ta yi al'ada, to ka san lafiya lau kilin ta zo maka. Idan kuma ta zo gidanka ba ta yi al'ada ba, sai an gaya maka yaushe ta bar al'ada. Tambaye ta rabanki da jini tun yaushe. In ta ce yau dai na kai wata 4 ban yi ba, ka ce a'a, a je a gwada. Yanzu dan Allah akwai iyayen da suke lura da wannan? Ba sa kula. Malam, saboda rashin tsarin mutanen mu fa, wallahi malam akwai wanda za su daura yarsu aure ba su ma san yaushe yarinya take al'ada ba, sai a daura maka auren yarinya budurwa, sai a kawo maka gida ranar da aka kawo ta tana jinin al'ada. Kana can an gama angwanci, ka gama jefa babbar riga, an ɗau hoto, an yi kaza, an yi kaza, ka zo za ka tare, ka ɗebo 'yan kajinka na bakin titi ka taho da su. Kana shigowa, kana shigowa gida sai yarinya ta ce maka ni fa al'ada nake. Ango mai al'ada kenan. Me ya samu? Saboda rashin tsarin iyayenta. Kai ma da baka kafa doka ba ka ce to ki kula fa. Da haka iyaye masu tsari wallahi wasu har rubutawa suke. Gaya masa kin gama al'ada ranar kaza, kuma kina tsammanin al'adarki za ta sake zuwa watan kaza ranar kaza, don ya san kin zo lafiya kalau. Mashakil usariya, matsaloli na zuwa da cikin shege gidan mutane ya yawaita. Kuma yau ina so na gaya muku don ku san wa za ku aura. Yau fa ciki da zinace-zinace fa ya zama rampant ga 'yan mata, ya zama ruwan dare ga 'yan mata. Wani bawan Allah yana da alaka da irin wannan shari'o'i na mata, yake gaya mu, yace ai malam ba wani abu ne ba ko ba yanzu a kawo maka yarinya wai tana da ciki. Na ce to yanzu yarinya budurwa ta yi ciki ta zauna a garin musulmi ta reni cikin, yace har haihuwa suke yi.
Yaya za a yi har gidan biki za ta je, kuma an san ba ta da miji, ga cikin riƙi-riƙi kuma ta haife shi. Wasu kuma haka suke shiga da shi gidan wani. Me ya faru? Gidaje sun lalace, iyaye sun yi sakaci da tarbiyya, ba sa kula da 'ya'yansu. Ka zo ka riƙe yarinyar ka budurwa, kana kula da ita da tarbiyyarta shekara 11, 12, 13, 20, 21, dare ɗaya wani shaiɗani cikin 'ya'yan makota ya zo ya yaudari 'yarka da waya da zai sai mata ta 35,000, ya je kwana da ita a wani wuri, ko ya je lalata ta yini guda saboda waya. Bala'in da ya shafi 'ya'yanmu mata yau, yau yarinya in kana neman ta ba ta waya, in dai ka kawo kwalin waya komai zai faru. Me yasa? Saboda kai din a gidanka baka da tsari, kana zaune ka bari yarka wai samari suna ta sai mata wayoyi, wancan dan unguwa kaza ya sai mata waya ta naira 100,000 kaza, wancan ya yi competition ya sai mata ta naira 100,000 kaza, wancan ana competition ya je ya sayo mata iPhone, wancan ya je ya sayo mata. Wallahi malam, yau yarinya karama budurwa yar shekara 17, 18, wallahi wayan naira miliyan 1 ake sai mata. Me yasa? Saboda yar kafara ce, saboda tana da haske. Ah, ai momi farin jini ne da ita, ah, ai momi kaza. Bayan da za a yi zo ya sai mata wayar naira miliyan 1 kurin a haka kawai ya batta, sai wani abu ya faru, ko ka sani ko baka sani ba. Don haka tsare gidanka, tsare iyalinka. Wanda ya sayo yarka waya mai tsada babba, ka ce kaga ina da halin da zan iya sai mata waya ko mota ma, amma yanzu lokacin ta bai bari, riƙe wayarka. In Allah ya sa ka aure ta, ka sai mata wayar naira miliyan 20 ma ka bata, matarka ci. Amma yanzu ba yarka ba matarka bace, kuma ba yarka bace, yanzu ne ma kake yi. Kar ka ba wa yata waya ka lalata mata rayuwa, ko wani ya lalata mata rayuwa. Wallahi yan uwana, idan na gaya muku abin da mata yan mata suke yi da barna da wayoyinsu, wallahi hankalinku bai zai ɗauka ba. Bincike ya tabbatar mana da yawa yanzu yara yan mata ba sa cin jarabawa saboda waya, haka yara ma ba sa cin jarabawa saboda waya. Kana zaune kai baka sai mata wayar ba, kaga uba yana fama da masarar da zai ci, amma yarsa tana riƙe da wayar naira 775,000, amma wallahi masarar da zai ci bai da ita. Haka kawai za su sai mata wayar a banza. A ɗauki yarinyar ka a fita da ita saboda an sai mata waya, a hana yarinyar ka bacci, ƙarfe 3 ka ji ta kamar aljana suna chatting. Wata mata ta burge ni, ta ce malam ka gani nan, wallahi tallahi wayar ƴaƴana mata ƙarfe 9 dare da kanki zaki dawo ɗakin babanki falo ki aje, anan za ta kwana, kuma bara a kashe ta ba, a kunne za a batta. Ta ce dan mu ga wa yake bugowa cikin dare, dan mu ga wani sako yake zuwa. Ta ce alkawari ne, 9 tana yi yarinya ba chatting, ba Facebook, ba WhatsApp, ba hiran dare, ba waye, zo ki aje wayan nan a ɗakin ubanki a buɗe, saboda ka ga waye yake kira. In ka ji kira ƙarfe 3 dare, to wani matsiyaci ne zai lalata maka tarbiyyar ya kenan. Malam bidiyo call ake da su, idan baka gane bari in fasa maka bakin. Wannan yarka budurwar da kake gani, Allah Allah ka tsare mana mutuncin 'ya'yanmu ya Allah, Allah kar ka ba da dama wasu keta mana iyalanmu ya Allah. Malam saurayi mara mutunci malam, wallahi zai sa yarinya karama malam ta sa kayan bacci, ya ce bidiyo call za su yi, ta kunna wuta ta yi tsirara, wallahi ta suna bidiyo call yana ɗaukan ta, tana kallon sa yana ganin ta, kana can kana munshari kwar kayi nisa, ya cuce ka wallahi. Bidiyo call tsirara za ta yi, ta buɗe gashin ta ya gani, ta buɗe kirjinta, yarka ce budurwa. Wannan ana yi rampant, baya irguwa. Mashakil, matsaloli na iyali. Kuma ba mamaki ɗanka ne shi kuma, wani kuma kwabewa yake zigidar haihuwar uwarsa, su yi wayar da yarinyar. An koya wa yarinya ka fasad a gidanka, saboda me? Ka nuna musu talaucinka, kai mabukaci ne. Me za ta yi da wayar? Me wace irin rayuwa za ta yi dan ba ta da wayar? Ku kula da iyalanku, ku riƙe gidajenku. In ba haka ba, wallahi wani zai zo ya maka illar da har ka mutu ba za ka manta ba. Kuna tare da ni?
Ahammu sifat da ya kamata mutum ya kula da shi wajen gina iyalin shi, sifatu taqwa was salah wad din, taqwa da salahi da addini. Dole ne mijin da za a aura, dole ne matar da za a aura, in ana neman zaman lafiya to ta zama mai salahi, mai addini, mai tsoron Allah. Shi sa manzon Allah ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, tunkahul mar'atu li arba'in limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha fazfar bi dhati ad-dini taribat yadak. Tirmidhi ma ya ruwaito shi, ya ba da labarin irin ɗabi'ar mutane yadda suke aure. Wani ya zo yana auren mace ne don kuɗinta, in mai kuɗi ce zai aura ko ‘yar mai kuɗi. Wani mai kuɗi ya kira wani yaro ya ce, kaga a ina ka ganta kake son ta? Eh wallahi Alhaji kaza kaza, yi bayani za ka yi naka da ita. Ya ce to ka ganta, in Allah ya daidaita ka da ita ta zama matarka, to kuɗi na daban, ita kuma wannan daban, ko taro ba zan baka ba. Ka je ka nemi kuɗinka, kar ka kuskura baka da sana'a ka ce za ka zo ka nemi wa ‘yata wai dan ina da abin nan. Ya ce ni ma kuɗi na ba ubana ne ya bani ba, ni ma nemowa ne. Da ka aure ta dan Allah kawai. Kaga wannan yayi maganin mai neman auren jari kenan. Wani ɗalibi ya ce malam ina so zan yi aure, a nema mu mai ɗan garma garma. Na ce kamar yaya? Ya ce wallahi malam guzuma nake so a sama mu. Na ce guzuma, me guzuma? Ya ce ka nema mu malam wadda mijinta mai shegen kuɗi ne ya faɗi ya mutu, irin ba aune ɗin nan, kuma ƙarama mai ƙaramin shekaru, mijinta ya bar mata miliyoyin kuɗi. Ya ce irin wannan nake so. Ya ce malam wallahi ko aike na za ta rinƙa yi, wallahi na yadda. Kaga babu auren dan Allah, dan abin da take da shi ne. A nan nake amfani da wannan dama ina kiran iyaye mata a duniya, wallahi duk wanda ya zo auren ku, ku duba shi me ya kawo shi. Duk wanda ya aure ki dan abin da kika mallaka, ran da ya ga babu wannan abin sai ya wulaƙanta ki. Duk wanda ya aure ki saboda kyanki ko, ita kyan mace kuma is periodic, is kuma is zaka iya cewa yana da wani lokaci ne gajere. Duk inda mace take, kaga haihuwa yau da gobe to yana canja mace kuma yana rage ta. Zaka ganta da tana budurwa galleliya, masha Allah, amma da ta yi haihuwa ɗaya wallahi sai ta sauka, kamar cajin batir ne, duk inda ka yi amfani da shi to sai ya sauka. Idan ta ƙara na biyu sai ta ragu, in ta ƙara na uku sai ta daɗa raguwa, in ta yi na huɗu kowane haihuwa sai wannan. In tana samun abinci mai kyau ma tana ci da kulawa kenan. Wata wallahi 'ya'ya huɗu biyar ta haifa sai ga kamar ba ita ba, ta zama sa'ar uwarta. Da haka haihuwa tana rage mace. Me yake riƙe mace? Tsoron Allah da taƙawa. Kawai kana son ta ne dan Allah. Duk wanda ya auri mace saboda tsabar kwalliyarta da kyanta, to ka bashi 'yan shekaru wallahi sai ta canja. Kalli mahaifiyarka da ka ganta tsohuwa da ƙyar zama tashi da ƙyar, ai da ba haka take ba. Da an baka hotonta tana budurwa zaka ce ka ashe hajiya kyau ne da ke haka. Amma me ya canza ta? Da kai da yayanka da ƙannanka ku kuka canja ta. Amma mahaifinka ya haƙuri ya ci gaba da riƙe ta a haka. In ya ga dama yana da kuɗin da zai je nemo wata budurwa sabuwa irin ta a da, to amma bai yi ba, tsoron Allah ya sa ya riƙe ta. Da haka masu yin aure na ɗanɗano, masu yin aure na yayi, masu yin aure na jin daɗi da morewa, duk inda kuka je, duk shekarun da kuka yi, akwai lokacin da matan sai sun canja. Duniya haka take. Wani malami yana ba da wani lissafi ya ce ba wani abin da yake kaiwa shekara 10 ana jin daɗinsa, dole sai ya canja ko me shi, sai imani. Ya ce in gida ne ka gina mai shegen tsada, kana gadara kayi gida mai tsada ko, duk inda ya shekara 10 wallahi a unguwar sai an samu wanda ya gina wanda ya ninka naka. Kuma wallahi sai kaga ko kujerar ta fara koɗewa, ko kumfan banɗaki ya karye, ko kayan da ka saya ka yi amfani da su a gidan sun yi expire, an daina amfani da su shekara 10. Windon da ka sa mai tsada, ƙofar da ka sa mai tsada, mai rufe kanta, mai buɗewa da remote, to yanzu an yi wacce take ita ma daga ƙasa ma take sama take haka. In dai ya shekara 10, in mota ce ka saya, duk inda ta shekara 10 an daɗe da daina yayinta. In riga ce ka saka za ta shekara 10? To me kake ganin za ka riƙe shekara 10? Shekara 10 kawai fa.
In hula ce kasa an gama yayinta, idan agogo ne an gama yayin shi, in menene, imani ne ba a gama yayinsa. Duniya kenan, hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min ad-dalili. Kenan ana zama da iyali ne a riƙe su dan Allah. Ba kun zo an yi aure, amarya, ango, an yi kaza an yi kaza ba, da Allah kuka bi da haifi muku. Amma kuka kuskura aka ɗauki hotunan ku kuka yi rawa, ka riƙe ƙugunta, ta riƙe naka, ka sumbance ta, ta sumbance ka, ka ba ta kek, ta baka kek, kuka yi, kuka yi, kuka yi. A zo a neme ku bayan shekara 20 wannan auren. Ka ɗauko hotonka a yanzu, ka ɗauko wancan hoton da kuka yi. Wani magani za a yi kamar daga kabari ya fito. Sai baƙin ciki ya dame ka na saɓan da ka yi. Shi sa in za ku yi aure, ku inganta iyalinku, ku yi abin da babu saɓan Allah a ciki, sai Allah ya albarka a aurenku. Wannan barna fasadi yana cikin dalilin da yake watsa iyalanmu. Ina magana ne akan kulawa da iyali. Wanda duk yake so gidansa ya zauna lafiya, to kada ya bari a aurensa ya saba wa Allah da fasadi da barna da ake yi. Wani ya zo ya yi aure, ta dalilin aurensa an lalata 'yan mata budare, budurwa budurwa, an yi zina da 'yan mata barkatai, duk abokanansa suka yi. Akwai mutanen banza marasa kirki, duk lokacin da aka zo za a yi aure sai sun nemi yara ƙanana 'yan mata, daga ɗaukan amarya za su wuce su lalata su, daga karɓan waya sai sun yi relationship sun lalata su. Ta dalilin aurenka an lalata 'yan mata virgins, an fitar da su daga budurcinsu an lalata, kuma Allah ya rubuta, mala'iku sun rubuta a aurenka aka yi. Ya za a yi aurenka ya albarka? Ya za a yi ka zo ka haifi yaya su zo su zama to yaya masu jin ƙai da tausayi? Ka je ka yi gayya, an yi fasadi. Wani bawan Allah aure ya yi, da ya zo ya gaito, yana da abokanansa sun yi university, yan kudu ne, suna business, yan kudu ne. Da ya zo kayan shaye-shaye sai da ya sayo har da giya da naman alade. Wai ai saboda akwai abokanansa da ba musulmi ba, har giya ya kawo a wajen taron, wai kar a zo a nemi wani a bararsa. Kuma sai daga baya wannan mutumin zai kewaye wajen limamin masallaci ya ce, malam, an samu karuwa, ai mana addu'a. Ƙarya kake wallahi. Wannan barnar da kake sai ya yi maka tasiri a cikin gidan iyalinka. Don haka ina so ku gane genesis na lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu yana da tasiri wajen gina iyalinmu a farko, tanadin da muka yi da irin abin da muka yi wa 'ya'yanmu ko muka yi wa matanmu lokacin da muka aure su. Kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Imamun Nawawi ya yi bayani da sharhi akan wannan hadisi da malamai suka faɗa, ko annabi ya ce fasfar bi zati dini, ka rabauta da mai addini sai ka samu alheri a hannunka. Ma'ana annabi ya ba ku zaɓi kenan, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, in ya zo muku wanda ku yarda da addinin sa biya sa, ku aura masa yarku. Dan Allah iyaye ku karɓi shawarar da annabi ya muku. Don Allah duk wanda ya zo neman yarka, fara duba addinin shi, ka bincika a ina yake sallah a unguwarsu, ka bincika wani masallacin juma'a yake sallah a garinsu, ka bincika shin yana zuwa wani darasi na ilimi, ka bincika yaya alaƙarsa da iyayensa, yana bin iyayensa. Wannan shine binciken da shari'a fa ta ce ku yi. Amma ku binciken ku me sana'arsa, kun gama. Da an ce ai yana da ɗaukin albashi, yana ɗaukar albashi mai kauri, kun gama. Amma baka bincike waya yana bin iyayensa, ba mamaki ubansa ma baya magana da shi, ba mamaki ubansa bai sai bai shawara bi ba, ba mamaki uwarsa bata isa ta mai faɗa bi ba. To yanzu kai ce zai auro yarka, kuma ka ce zai maka biyayya, kai sirikinsa, mutumin da baya bin iyayensa shine zai zo ya bi ka? Shi yasa kuke nadama da yawa idan kun aurar da 'ya'yanku, ba kwa bincike. Kai ma idan zaka bincike ta, binciki tana sallama. Kun san cewa yanzu ku tambayi malaman sakandare da suke zama da ɗalibai har zuwa bayan la'asar ake tashi, wallahi malam da yawa yara 'yan mata ba sa sallah a makarantu. Suna iya yin ƙarya su ce haila suke, kuma wallahi ba haila suke ba. Wani ya kama duka, sai malami ya ce ka kar ka ɓata lokacinka, a gidansu ma ba sa yi. Yarinya ce budurwa, wallahi za ta yi ta danne dannen waya har ai azhar a dawo a shiga aji kawai, a shiga prep, ba za ta yi sallah ba. Ba mamaki budurwarka ce, kuma ba mamaki ke ɗin ma kin auri wanda bai damu da sallah ba. Daga wurin zance za a gane.
Ya za ki gane saurayinki yana sallah ko yana kula da jam'i ko baya yi? Gayyace shi wata ran gidanku ki ce ina son ganin ka 12:30 ko ƙarfe 12 daidai. Ki shirya mai ɗan abun arziki, ki ce a lokacin za a yi hira da zancen. Ki ga an kira sallah ya za a yi. Kuma ki ce yau ba za ka bar gidan nan ba sai bayan la'asar. A nan ake gane shi. Wallahi wannan ina gaya muku, ni kam na sa wata ta kama wani a haka, tuntunin muka kore shi wallahi. Ta ce malam ni ban san yadda ya zan yi gane wani. Ce gayyace shi. Ta gayyace shi, ya zo, gogon ka ya zauna. Lokacin sallah ya ƙarfe 12:30, ɗaya saura kwata, shiru sai zance yake. Sai tana duba agogo ta ce azahar fa ta yi. Ya ce ba komai, ba komai, mu ci gaba ne, mu ci gaba ne. Ta ga ƙarfe 1 ta yi, ya ƙi ya tashi, yana ta zance. Ta ce to ni kan da Allah ina neman izini zan je ne sallah. Sai ce ki je ki sallah ki dawo, ina jiran ki. Wallahi shi bai je ba malam. Ga masallaci a ƙofar gidan, ga masallaci a unguwan, bai fita ba. Na ce da gayyatarsa wata rana, ranar Juma'a, ki gani daidai sallar Juma'a zai zo ko bai zai zo ba? Zai zo ko bai zai je Juma'ar ba? Malam haka ta gwada shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Na ce to wannan ya nuna cewa wannan mijin naki ko kin aure shi bai damu da sallah ba, kuma a gidanki ba ki saki sa shi ya sallah ba. Lakum dinukum waliya din. Daga nan muka baje shi, muka watse shi. Ilai kuma wani ya je bincike shi ma, aka je neman wani ana so a bincike a kansa. Daidai lokacin sai aka je ana sallar Juma'a, ana tafiya sallar Juma'a, sai aka tarar da shi sharkaf yana ta wani aiki, bai je Juma'ar ba. Aka je aka dawo aka tarar da shi an je Juma'a an dawo shi bai je ba. To kaga wannan ya nuna cewa wannan mijin da zai auri yarku Juma'a ma baya zuwa. Kai yanzu ka ɗauki yarka ka ba wanda baya zuwa Juma'a, bai ji tsoron Allah ba sai ji tsoron ka kai. To ku kula. Wani malami ya ce idan kana so ka gane ya mai addini ce, tambaye ta ubanta ma yana zuwa jam'i tukunna. Ubanta ba wai ita ba fa. Ka ce ke babanki yana zuwa sallar jam'i a unguwarku? Tambaye ta. Wallahi haka aka faɗa a littafi yake a rubuce. Ya ka gani? Yace tambaye ta a gidansa ana azumin nafila Alhamis Litinin. Tambaye ta babanta yana kiyamun laili, ka san yadda zaka tambaya ke babanki yana tashi da daddare yana sallah kuwa? In ka ga duka shiru ne matsala ne. To wannan ya nuna cewa ubanta bai damu da addini ba, kuma ba mamaki ka je ka auro wacce ba ta da addini, za ka samu matsala akan 'ya'yanka da jikokinsu. Yau ba a tambaya, ba a bincike sai abin da Allah ya. Wata mata ta ce min tab malam, ai yanzu in dai ka samu mai rufin asiri ba wani binciken da za ka yi, in dai da riga mai kyau da ɗan abin nan, ai malam ai ba a bincike. Haka ne kuma wallahi ba sa bincikawa. Da haka yau aure yake da yawa, zawarawa malam, yara ƙanana zawarawa, yar yarinya ƙarama shekara 18 ba zawara, yar yarinya ƙarama shekara 21 ba zawara. Ku je makarantun islamiyya gurin malaman da suke koyarwa a makarantun islamiyya ku ga zawarawa wallahi. Yar kirit wata yar guntuwa da ita da ɗan goyo a bayanta, ya aka yi? Ni ma bazawara ce. An sako ta, an sallamo ta. Aure rasuwa yake ta yi, rasuwa rasuwa, ana ta rasuwa. Wani lokacin mutuwar auren har ya fi yawan mutuwar mutane saboda babin ka'ida. Allah ya ba ku ikon ganewa. Don haka ya kamata mu nemi ahlut taqwa da ahlus salahi wajen gina ainihin wato iyalanmu. Shi yasa shari'ar musulunci ta ce in za ka yi aure ka bincika ka duba matar da za ka aura yaya take, hatta abin da ya shafi kallonta ka kalle ta. Dan me? Dan ana so ka auri abin da hankalinka ya kwanta. Fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku auri abin da ya muku daɗi, ku auri abin da kuke so na daga mata, masna wa thulatha wa ruba, abin da ya maka daɗi, abin da ya maka daidai. To kaga akwai buƙatar ka ganta yaya take. Shi yasa malamai suka ce an-nazaru kallo wani abu ne da shari'a ta ba da dama wanda zai auri mace ya ganta. Manzo Allah ma yayi, Wata baiwa Allah ta zo gurin manzon Allah ce, ya Rasulullahi wahabtu laka nafsi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na ba da kaina gare ka. Yayi shiru, fasa'ada an-nazara ilaiha wa sawwabahu, ya kalle ta sama da ƙasa. Daga nan malamai suka ce ashe ya halatta idan mutum zai auri mace ya kalle ta. Manzo Allah wani ya zo ya yi aure, ya ce da shi unzur ilaiha fa innahu ahra an yu'dama bainakuma. Ya tambaye wani ya ce ya yi aure, ya ce ka ganta kuwa? Ya ce a'a. Ya ce koma ka je ka ganta, wala Allah ka ga abin da zai ɗauki hankalinka. Wani mutum yana auren mace saboda idan mace, wani saboda yatsun hannunta, wani saboda kafarta, wani saboda haskenta, wani saboda fuskarta, wani saboda hancinta, wani saboda bakinta, wani saboda kaza ɗinta. Ɗan adam yana da abubuwa da yawa da yake auren mace saboda shi. To wannan abin da ya gani yake so ɗin shi yake riƙe masa auren. Bayan tsoron Allah da ya ga wannan abun kuma yana burge shi, sai ci gaba da amfanuwa da ita. To shine hikimar kar a je a tukuikuyo maka, a tukuikuye a miƙo maka ladan noma baka gani ba, wataƙila ka zo ka ga ba maka ba kuma ka kasa biya mata hakkinta. Wani da aka auro masa aka kawo ce tsakani da Allah in na ajiye ki zan zalunce ki, saboda gaskiya ba na son ki, saboda gaskiya ba ke min ba. To irin wannan aure ku raba shi kawai. Magana iyaye su kira, a'a da Allah baba ka yi haƙuri, dan Allah a zauna, ai al'amuran rayuwar aure haƙuri ne, ai ya faɗa ya ce bai zai iya mata adalci ba, dan haka kawai ku raba su. Kuma haka ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri wata mata, da ya zo ranar da za ta tare, fara'a fi kashiha bayadan, sai ya ga wani abu alamar kuturta da wani abu haka a jikinta, sai ce tafi gida. Saboda me? Bai samu kwanciyar hankali da ita ba. Da ka shi yasa aka ce ku kalla, ku dube su, in ta maka bismillah. Iyaye da kuke tukuikuye wasu ‘ya'yan ƙannanku ko ‘ya'yan abokananku ko ‘ya'yan kaza, ka ce wa ɗanka je ka ka auri wance, ce masa za ka yi je ka ka duba wance ta maka ka aura, ka ba shi dama. Ya kai baba, kada kai in ka ga yarinya ta maka a tarbiyya ka ce wa ɗanka dole ya aure ta, zai iya maka biyayya ya aure ta kuma ya je cutar da ita, wataƙila shi kuma giredinta bai masa ba. Da ka ku rinka ba su numfashi suna numfasawa. Ita ma ɗin ka ba ta dama, je ki gana da wane, ya miki, ki bincike tsakani da Allah, ya miki, ina son aure tsakaninku. In kin ga bai miki ba, babu damuwa, Allah ya baki wani wanda ba shi ba. Wannan shine adalci a tsakanin 'ya'ya, musamman lokacin da za a yi ainihin auratayya. Abu na gaba da yake lalata mana zamantakewar mu na aure, kafa wasu sharuɗa marasa gaira ba dalili. Mutum zai yi aure sai ya kafa sharaɗi ya kai 100, sai mai kaza, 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 sai mai kaza. Shi kuma idan da za ka ɗora shi a skeli, ko sharaɗi 10 bai kai ba a ciki. Haka muke mu maza, yawanci maza suke kafa sharuɗa. Kuma abin mamaki, abin da zai burge ku, wallahi mace tana iya auren mutum bata ma gan shi ba, bata ma gan shi ba. Kuma mace ana iya cewa wane ya ce yana son ki, kafin ma ta gan shi ta ce ba damuwa, Allah sa albarka. Amma mu maza mu ne ba ma yarda da wannan. Namiji sai ce a akwai hotonta, turo dai mu gani. Amma ita wallahi a'a, musamman a irin wannan lokaci da mazan suke da tsada. Ku daina saka sharuɗa waɗanda suke babu ma anzalallahu biha min sultan. Kuma ya kamata ku sani cewa duk wanda yake neman mace ya samu a cikin sharuɗansa 100 ya samu 60, Allah sa albarka. Ko jarabawa ce fa a jami'a, mutum ya ci 60% fa ya ci. Ko a kiyama ne aka auna tsakanin ladanka da alhakinka, ladanka 60, alhakinka 40, ka tsallaka, dan aljanna ne kai. Yaya mutum zai zo ya kafa wai sharaɗi wai shi ya ƙi ya aure, ai saboda shi in ya samu matar ma sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. Kuma shi ɗin idan an ɗora shi a sikelin bai da wannan sharaɗin kwata-kwata. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sannan kuma akwai abubuwa waɗanda suna da matsaloli a zamantakewar mu na aure, wanda zan jero mana su a gurguje, suna taimakawa wajen fasa gida.
wajen yaɗa watsa gida, wajen rashin zaman lafiya a gida. Na farko shine barin iyali da jahilci. Duk wanda ya aure, ko babba ko ƙarami, ya bar matarsa baya koyar da ita, kuma bai kai ta makaranta ta ilimi ba, baya kai ta wajen wa'azi tana jin wa'azi ba, wallahi za ta yi ta zuwa maka da tsiyar da billahi azimu ba yanda za ka yi da ita, kuma dole ka haƙura da ita. Mace jahila tana da wahalan sha'ani, macen da ba ta jin wa'azi tana da wahalan sha'ani. Da ka kai ta makaranta, ka buɗe mata littafi, koya mata in ka iya. In ba haka ba, ba ta dama ta je ta saurari wa'azi. Ɗauki matarka a mashin, ɗauke ta a mota, ba ta kuɗin abin hawa, ta tafi ta je ta saurari wa'azi. Wataƙila a cikin wa'azin nan a faɗi laifinta, a faɗi abubuwan da ta yi waɗanda ba daidai ba ne, ta gyara. Amma matuƙar ka bar iyalinka ba ta zuwa makaranta, to wallahi ina gaya maka gidanka zai iya gamuwa da duk wata matsala, saboda ba ta ma jin wa'azi, kuma kai ba lalle ka ba ta umarni ta bi ba. Da haka ku karantar da iyalinku kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da iyalansa, ya karantar da iyalan wasu ma, har tafiya yake da kansa sallallahu alaihi wa sallama ya je ya kai musu ziyara su mata, ya musu wa'azi. A sallar idin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan yayi sallar idi yayi wa maza huɗuba, sai kuma ya dafa wani daga cikin sahabbansa ya ce kai ni wajen mata. Da kansa yake takawa ya je masallacin mata, su ma yayi musu nasu huɗuba. Ashe wannan yana nuna cewa Ahlus sunna ya kamata ku rinka karantar da matanku, kuma idan za ku je wa'azi ku rinka zuwa da matanku. Idan za ku yi masallaci ku rinka yin na maza, ku rinka yin na mata. Zamanin nan fa in fa baka kai matarka masallaci ta je wa'azi ba, za fa ta shiga TikTok ta je ta ɗebo karatun TikTok. In baka kai matarka ta je masallaci ta je wa'azi ba, ƙawayenta sa koya mata barna a WhatsApp da wayar da ka sai mata. In baka kai matarka ta je ta ji wa'azi ba, za fa ta je ta koyo a group group ɗin su na mata da na banza da na alheri. Da haka ku kai matanku ku koyar da su addini, kar ku bar su su zauna cikin jahilci. Abu na biyu shine neman laifuffuka. Mutum ya zama shi kullum so yake a yi laifi ya ɗau mataki a gidansa, bari a yi a gani, za ki gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so mutum ya rinka kama iyalinsa da laifi. Ka sa ido kaman wai tarko. Ba a saka wa iyali tarko. Mai talammusin zallati, in dai mace ce wallahi sai ta saba maka, in dai mace ce wallahi sai kaga aibinta, in dai mace wannan zamani ne wallahi sai kaga abin da baka so. Da haka mutum ya zauna a gida wai shi jira yake a yi laifi, ya kafa tarko a can, yana dubawa a can, kar a yi laifi ya ɗau mataki. Za ta yi ta yin laifi, kana ta faɗa, gobe kuma za ta gyara. Ba na ce a daina ba, ka yi haƙuri. In Allah ya sa da gobe in ka dawo kuma sai ta tisa. Ku daina neman laifi. Kuma namiji mai ƙoƙari, namiji mai ilimin zamantakewa ta aure, ba komai yake magana a gidan shi ba. In an yi wani laifin da harara za ka gyara shi. Idan an yi wani abun da wani yanayi za ka gyara shi. Akwai abin da za ka yi magana, akwai abin da ba sai ka yi magana ba, akwai abin da sai bayan sati biyu uku ma sai ka yi magana a kan shi. Yanzu wani lokacin yaro zai zo ya aikata wani abu, in ka biye zuciya sai ka kashe shi. In ya yanka maka wata tsiya yaro, ko mace ta yanka maka wata tsiya, sai ka yi barna. Mutum yanzu misalin ya dawo gidansa ba izini ba komai, yana cikin matsuwa, kawai sai ya zo ya tarar da matarsa ta rufe gida ta fita. Ina ta je baka sani ba, wayarta a kashe, ta garkama maka kwado, ga ka kuma ka ɗebo kaya a matsayi, ya za a yi? Fushi zai ɗauke ka, ka ɗauki abun duka ka daki ƙofar nan. Lokacin da kake dukan ƙofar nan ji kake mata kake duka, amma da kanka za ka nemo mai gyara, ka ce wal neman nawa ne kuɗin gyara kuma ka biya. Haƙuri yana da tasiri wajen kyautata zamantakewa da iyali. Yanzu kaga dai wanda ya fi kowa zama da iyali da kyau, amma sai da aka ɓata masa, annabi Muhammadu. Wallahi malam, a cikin tarihi ana ba da labari a gidan annabi sallallahu alaihi wasallama akwai lokacin da matan suka raba kansu, akwai ƙungiyar Nana Aisha, akwai ƙungiyar Nana Hafsa. Waɗannan gaba ɗaya suna goyon Nana Aisha, wannan suna goyon bayan Nana Wanci. Ana samun saɓani hatta a gaban annabi an samu saɓani tsakanin matansa Nana Zainab da Nana Aisha. Nana Zainab ta je ta aiko abinci a gidan Annabi yana gidan Aisha. Nana Aisha ta ce dan me za a yi min haka? Ta sa hannu ta buge kwanon abincin ta fasa shi a gidan Annabi, ta zubar da abincin a gaban Annabi. Kai da yake kai yaji ne, tattasai ne, kai mai faɗa, dole sai sun maka ba daidai ba in dai mata ne. Haka Annabi ya ce a'a, Aisha ta yi kishi. Sai ya ce to za a biya kwano kuma za a biya abinci. Yana dariya ya gaya mata, mai gashi da dariya kenan. In kai ne yanzu duka za ka kai. Matan Annabi sun yi mitin suka ce a gaya masa ya ji tsoron Allah akan langarin mu'amalarsa da Aisha. Wallahi suka aika Fatima. Kun san me? Wai sahabbai ne in sun zo kawo kyauta sai su rinka barin ranar girkin Aisha sai a rinka aiko Annabi kyauta, tunda shi baya cin sadaka. Kawai kishi na mata, wato ma sai a ɗakin Aisha za a rinka kawo. Shine aka yi mitin aka gaya masa. Wallahi da aka gaya masa malam dariya yayi. Fatima aka aiko yarsa, ta ce ya Rasulullahi matanka sun aiko ni wajenka. Ya ce bismillah. Sun ce in gaya maka ka ji tsoron Allah dangane da mu'amalarka da Aisha da kuma sauran sahabbai abin da ake yi. Ya ce me ya faru? Ai kaji kaji kaji. Su kuma sahabbai haka kawai suka tsara, su sun fi son su kawo Annabi kyauta in yana ɗakin Aisha. Wallahi bai ma san ana yi ba, kawai sai dai ga abin yana faruwa. Sai ya ce wa Fatima, kina so na? Ta ce eh. Sai nuna Aisha ya ce to fa ahibbi hadi, ki so wannan. Wallahi iya amsar da ya bayar kenan. Suka ce mai babanki ya ce? Ta ce ni kawai ni bai ce mun komai ba. Dole haka aka mala akwai abin da in an yi mata suka yi, kai ka san shirme ne, shiru kawai zai magance shi. A zo ana ma, akwai lokacin da za a zo a saka a gaba ana maka magana ayi kaza ayi kaza, ko daga kai ba za ka yi ba. In ka gama kawai tashi ka tafi harkarka. In ta yau ta ji shiru, gobe ta ji shiru, jibi ba za ta ƙara ba in mai hankali ce. Ta san cewa baka da ra'ayi akan wannan abu, amma ka zama da an ga dama sai a kunna ka, ana so a kunna ka sai a je a gaya ma a ce a kunna shi, kunna shi, zai kama zage-zage, yanzu zai kama faɗa. Ba a yi Ustaz, haƙuri ake yi. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ina ba ku shawara akan kula da iyali da haƙuri. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matarsa Safiya binti Huyay ibn Akhtab wata ran ta zo ta same shi tace ya Rasulullahi matanka suna aibanta ni. Ita Safiya a yaƙin Khaibar shekara ta 7 ya samo ta a cikin ribatattun yaƙi, ya yanta ta, ya aure ta. Yar gidan shugaban Yahudawa ne a Khaibar, Huyay ibn Akhtab. Kyakkyawar mace ce, masha Allah tabarakallah. Sabon aure, mijinta ya zo da ita yaƙi aka kashe shi, ita kuma aka ribato ta. Sahabbai suka ce wannan tunda mace ce babba, ma'ana yar manyan mutane ne, ya Rasulullah muna ga a gidanka ya kamata ka ajiye ta. Annabi ya yanta ta ya aure ta. Wallahi malam, saboda yanayi irin na mata da kishi irin nasu, da baiwa Allah nan ta zo kai wata rana a cikin matan Annabi sai wata sai ta ce mata ya gafara da Allah, yar gidan Yahudawa kawai, musulma ce, ta zama musulma. Sai ta zo tana kuka gaba Annabi, ta ce ya Rasulullahi ga matanka suna aibanta ni da addinin ubana. Sai ce a haka suka ce miki? Eh. Ya ce to ki koma ki same su, ki ce da su a cikin ku gaba ɗaya wace ce ‘yar Annabi, babanta Annabi, babbanta Annabi, wace ce a cikin ku? Ki gaya musu ke ‘yar uwar Annabi Musa da Haruna, tsatsanki daga Annabi Musa da Haruna yake. Yau da za a buga lissafi za ki tike ne daga gidan Annabi Musa da Haruna. Ki ce musu duk gidan gaba ɗaya wace ce in an buga lissafi danginta tana karewa akan Annabi. Da za su ce miki ke ‘yar Bayahudi ne. Da ta je ta gaya musu shiru. Duk a gidan Annabi aka yi wannan haƙuri yayi. Yanzu ya je ya yi zage-zage, ku to rashin mutunci, ku to kuna in kai ne haka zaka je ka yi. An taɓa maka amarya ka je ka yi ta zage-zage. Ai in amaryarka ba ta iya magana ba, koya mata rashin kirki, a ba koya mata rashin kirki ba, koya mata ramuwa za ka yi. Mai sanyi ce ko? Sai ka ce in sun ce miki kaza ke kuma ki ce kaza. Sai ka lallaba ka gudu ka fita, ka ce amma fa kar ki ce ni na ce ki faɗa. Ya halatta in ka ga ana cutan wata matar ka, mata sun haɗe mata kai, to taimaka mata, ba magana ba ne. In ba ta iya magana, ka san akwai matan da ba su iya magana ba sai kuka, da an gaya mata magana sai ta yi kuka. Kira ta a ɗaki ka ce in suka ce kaza ke kuma ki ce kaza.
Ki yanka musu wata maganar wanda za su ji zafi gaba ba za su sake miki ba, ka haɗa rigarka ka fita. Haka ake yi. Shine annabi ya koya mata, ya ce je ki ce musu kaza. Kaga yayi haƙuri. Da haka akwai misalai na haƙuri da ya kamata mutum ya yi a gidansa dangane da iyalinsa. Zalunci da rashin adalci tsakanin 'ya'ya yana watsa iyali. Akwai daga cikin maza wanda ba sa yin adalci kwata-kwata. 'Ya'yan uwar gida a fifita su akan 'ya'yan amarya, ko 'ya'yan amarya a fifita su akan 'ya'yan uwar gida. Akwai masu rowa, zai ci mai kyau ya sha mai kyau a waje, amma iyalin suna cikin tasku da yunwa da talauci. Wannan ma yana watsa iyali kuma yana kawo rashin zaman lafiya, matuƙar sun gane cewa baka da sha'awar taimaka musu. Akwai kuntatawa da matsantawa. Akwai wanda a gidansu malam ba a iya numfasawa in suna nan, yana dawowa kowa zai shiga ɗaki, yara za ga sun ruga, baba ya dawo, wallahi baba ya dawo, baba ya dawo. Duk wanda kaga a gidansa ana baba ya dawo ku gudu, baba ya dawo, kana da matsala. Ai ana so baba ya dawo aje da gudu da uwar gida da amarya a rungume ka sai ta jan babban riga, yara ma suna ja, kai ma an kusa ka da kai ana baba ya dawo ana murna. Irin wannan ake so. Amma malam ka dawo gidanka ka zama dodo, ka dawo gidanka matanka ba sa zuwa falo a ganka kowa tana tsoro, ka dawo gidanka ɗanka ya shiga ɗaki kamar ɓera. Wai a ai sai da kula da gida dole ne ka tsaya ka kyamurka abun nan, kaka bari a rena ka, a rena ka. Abokinka nan kuka yi ta musu ya gaya ma bakar magana ka fito a nan a majalisar ko wani abokinka ya gaya ma bakar magana, bai kai ka kuɗi ba, bai kai ka kaza ba, kai haƙuri da shi, ka zo ka takure iyalinka. Wani yaro ya ce ka ai baba in kai tafiya wallahi daɗi muke ji. Yaro ne sai ya ce in na dawo fa, sai ya ce sai mu ƙara jin wani daɗin. Amma ƙarya yake wallahi, saboda baban ya takura ya matsanta. Da ku daina takura wa iyalinku, alghilza kenan wal fadada. Allah ma cewa da manzon Allah, walau kunta faddan ghalidal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Ka zama mai sauƙi ba mai fada ba, ka zama mai rahama. Malam manzon Allah har guje-guje yake da iyalinsa na Aisha a cikin gidansa, ka kai shi daraja. Manzon Allah yana cin abinci da matansa, ka kai shi daraja. Manzon Allah yana hira da matansa, ka kai shi daraja. Manzon Allah yana da mata 13, kowa sai ya bi ta ya gaishe ta, bi yake yi daki daki, kai kuma zama kake da ƙararrawa kake kiransu, hajiya baki ji ba ne. Shi ko bi yake yi daki daki, kana iyawa ka je gidan wance ka gaishe ta, ka je gidan wance ka gaishe ta. Wallahi annabi suka ce duk rana sai ya je ya gaishe mu, kana yi? Manzo Allah har tankaɗe yana yi a gidan shi, tankaɗe. An tambayi na Aisha, wai in annabi ya zauna a gida wai me yake? Tace kana fi mihnati ahlihi, hidimar iyali annabi yake, aikin gida da shi ake tankaɗe, da shi ake gyara, da shi ake kaza. Aikin namiji a gan shi matarsa ta tara masa uban wanki yana tagurza. Wai kaga wannan malamin bai yadda ba fa, wallahi bai yadda ba. Malam ba soyayya ba ce? Soyayya ce, me a ciki? Wani bawan Allah da ba ta da lafiya ba ta jin daɗi, ya ɗaukan mata ɗayarta ya goya, ya ɗauki ya ce koya min goyon, ya sunkuya, ta ce gyara, ya ce haka ake ta lafka masa jariri a baya, ta ɗaure ta ce to karkarin ka yawai rawai da bayanka, haka je masa ciwo. Ya shiga kicin ya ɗora, ya ce yaushe ake sa magi, ta ce in ya kai kaza, tattasai da tumatir ba. Wallahi shi ya dafa musu abinci ya komai, kuma bayan ya gama kuma ya ce kawo kayan wankin ki. Irin wannan mazan malam su ne mata suke mutuwar son su. Kai wa matarka wanki, ka mata guga, ka mata hidima, ka ɗebo mata ruwa, ka dafa mata abinci, ka to me a ciki? Ba ku yadda da karatun nan ba. Allah ba ku yadda ba. Bari in dakata a nan kawai. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Mutanen Daura ba sa son matansu su yi musu hidima, wannan abin da ya bayyana kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akaramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Duk da yake ga lokaci ya ƙure.
Kuma malam suna kan hanya, dan yanzu bayan kammalawa da sun yi sallah kuma hanya za su hau. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske.